Littafin Dodon Maza na biyu wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Saleh nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Dodon Maza, littafi na ɗaya. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda ba tare da jiran komai ba kuwa sai aka ga Gimbiya Lasmal ta miƙe ta tafi zuwa wata ƙofar ɗaki ta ƙarshe ta buɗe ta shiga, tana mai maido ƙofar ta rufe. Al'amarin da ya jefa Boka Zaurul Barus cikin tsananin mamaki kenan, ya ce a ransa, yaya aka yi Gimbiya ta san cewa wancan ɗakin nata ne har ta shiga cikinsa? Lallai akwai buƙatar ne tsatsauran bincike a kanta. To masu sauraro, a nan littafi na ɗaya ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Dodon Maza, littafi na biyu. Marubucin ya ci gaba da cewa gaba ɗayansu sun kasance a cikin halin fargaba, tunani da kwanton samun nasara a bisa buƙatar da ke gabansu ta zuwa birnin Darul Muhuk. Ba komai ne ya sage musu gwiwa ba face batun Boka Zaurul Barus da ya ce akwai wani boka guda ɗaya wanda shi kansa yana shakkarsa, kuma shi bokan ba a wannan duniya yake ba, yana can cikin wata duniya da ke sama. Haka dai tafiya ta kasance a can ƙololuwar sama, ya zamana su Sarki Balu suka zamto cikin matuƙar damuwa domin ba su san abin da ɓoyayyen bokan zai iya musu ba. Al'amarin Gimbiya Lasmal kuwa ko kaɗan babu wata fargaba a zuciyarta, domin tuni Tsuntsu Hamsin ya kwantar mata da hankali don ya tabbatar mata da cewar zai kare ta daga dukkan haɗarin da za ta shiga. Yayin da Gimbiya Lasmal ta kaɗaita da Tsuntsu Hamsin a cikin ɗakinta da ke cikin wannan gida wanda aka gina shi akan aljani Kamasaini, sai ta ga Tsuntsu Hamsin ya yi jugum ya faɗa cikin halin tunani. Al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan, domin a iyakar saninta da shi ba ta taɓa ganinsa a cikin irin wannan hali ba. Lasmal ta dubi Hamsin cikin yanayin damuwa ta ce, ya kai wannan tsuntsu mai tarin al'ajabi, me ya faru gare ka? Na ga ka shiga wani sabon yanayi. Hamsin ya gyaɗa kai ce, ya ke sarauniyar kyawawa, ki sani cewa ba komai ba ne ya sake ga na shiga wannan hali ba face tunanin abin da ke shirin afkuwa gare mu nan da ƙanƙanin lokaci. Ko da ji wannan batu sai hankalin Lasmal ya dugunzuma ta ce, ashe duk batun da ka yi mini a baya ya zama banza tunda har kake shakkar wani abu zai zo na haɗari? Hamsul ya bushe dariya sannan ya ce, ai abin ba na haɗari ba ne, sai dai zai iya zama na haɗari a nan gaba. Yake tauraruwar taurari, ina mai sanar miki da cewa za mu riski wani ƙaramin gari a nan gaba kaɗan. Babu komai a cikin wannan garin face tsirarin wasu mutane ma'abota wani addini da ake kira addinin Musulunci. Babu makawa sai mun sauka a wannan gari, kuma idan muka sauka akwai abin da zai faru tsakaninki da ɗayan waɗannan mutane. Alaƙarki da shi na iya kawo nasara ga rashinta bisa buƙatar da ke gabanmu. Sa'ad Hamsil ya zo daidai nan a zancensa, sai Lasmal ta yi shiru ba ta ce komai ba, ta ƙura masa ido kawai tana mai tunani. Daga can sai ta yi ajiye zuciya ta ce, ya kai Hamsil, shin taƙamarka ba ta tsafi ba ce? Me zai hana ka yi tsafin da za mu iya wuce wannan gari ba tare da mun sauka a cikinsa ba? Hamsil ya gyaɗa kai ce, ai shi kansa tsafi akwai muhallin da baya aiki, tabbas babu wani tsafin da zai iya tasiri a waɗannan mutane. Su ne kaɗai mutanen da ban san komai a kansu ba, ban san abin da suke ciki ba yanzu, kuma ban san abin da zai faru gare su ba a nan gaba. Wannan jawabi na Hamsin ba ƙaramin girgiza Lasmal ya yi ba. Take jikinta ya sanyi, ta tabbatar da cewar lallai ba ta da cikakkiyar kariya bisa wannan doguwar tafiya da ke gabansu, kuma akwai kokwanto bisa samun nasarar zuwa birnin Darul Muhuk. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Gimbiya Lasmal da Tsuntsu Hamsin bayan sun kaɗaita a cikin ɗakinta. A can sararin samaniya kuwa, cikin wani wuri mai nisa inda ya zama makwarar aljanu, wato wurin da ba su isa su wuce shi ba.
Inda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi musu iyaka. A wannan wuri ne Boka Fitinatul Zaman ya sa aljanu suka gina masa ƙasaitacciyar fada da kumfar lu'ulu'u. A duk faɗin duniya babu wata ƙasaitacciyar fada da ta kai wannan fada ƙawa da isa. A tsakiyar fadar, bisa kan wata murjejiyar karagar zinare, Boka Fitinatul Zaman ne a zaune. Kewaye da shi wasu zaratan aljanu ne maza da mata kimanin 40,000. Waɗannan aljanu ko a doron ƙasa sun zama fitinannu kuma gagara badau, domin sun fito daga jinsin azzaluman baƙaƙen fata waɗanda kowa ke tsoronsu saboda tsananin ƙarfinsu da cin zalinsu. Sun kasance ma su ne usulun samar da tsafi a duniya. In banda Boka Fitinatul Zaman, babu wani mahaluki da ya isa ya sarrafa waɗannan aljanu, ko a da ko a yanzu, face Annabi Sulaimanu alaihi salam. Ana zaune ana wannan fadanci, sai kawai Boka Fitinatul Zaman ya bushe da mahaukaciyar dariya, sai da ya ƙyaƙyata sau uku, sannan ya tsuke bakinsa kamar wanda aka aiko masa da saƙon mutuwa. Lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa. Shugaban baƙaƙen aljanun, wadda ake wa laƙabi da Masarar Zurus, ya risina a gabansa, ya yi gyaran murya, sannan ya ce, "Ya shugabana, ina dalilin wannan dariya taka mai ban tsoro? Shin wani abun farin ciki ne ya samu ko kuwa na baƙin ciki ne? Idan mutanen duniya ne suka ɓata maka, sai kai mana izini mu tafi zuwa doron ƙasa. Na rantse da darajar karagar mulkinka, za mu iya ruɓurɓushe duniyar gaba ɗayanta a cikin sa'a guda, mu ƙona komai cikinta ya zama toka. Babu abin da zai saura face teku da sauran ƙoramai." Yayin da Boka Fitinatul Zaman ya ji wannan batu, sai murmushi jin daɗi ya ce, "Ba wannan ce a gabana ba, ya kai Masarar Zurus, ka sani cewa a duk doron ƙasa babu wani boka da ya kai ni shu'umanci da sanin sirrin tsafi. A bisa wannan dalili ne ma na dawo nan duniyar sama na tare don na nuna bambanci na da sauran bokaye. Bokan da ke biye da ni shine Boka Zaurul Barus na birnin Malwazi, wanda ke ƙarƙashin Sarki Sailo. A halin yanzu Sarki Sailo tare da ‘yarsa Gimbiya Lasma, sarauniyar kyawun duniya, da kuma wasu jarumai su 10 sun tafi zuwa tsibirin Darul Muhuk domin a tantance saurayin da zai aure ta. Sadakinta shine buɗe ƙofar gidan boka na farko a duniya a cikin wannan gida da kakannin kakanninku suka gina masa shi. Ni kaina ban san su ba, shi kansa Boka Shaddadul Nuzuk bai taɓa amfani da su ba. A dalilin hakan ne ma ya kasa shiga gidan bayan an gina shi har zuwa lokacin mutuwarsa. Tabbas babu yadda ban yi ba akan na buɗe wannan gida na shiga, amma na kasa. Ku kanku nan shaidu ne akan hakan, ya kai Masu Zurus. Kai sani cewa bincike na ya tabbatar min da cewa daga cikin samari biyar masu neman auren Gimbiya Lasmal, babu wanda zai iya buɗe ƙofar gidan Boka Shaddadun Nuzuk. Amma akwai wani baƙon saurayi da zai bayyana daga baya, shine zai buɗe wannan gida, tabbas shi zai auri Gimbiya Lasmal. Na sake bincike mai tsawo, amma na kasa gano kowane ne wannan saurayi, kuma na kasa gano daga inda zai fito. Ina so ka sani cewa duk wanda ya sami damar buɗe gidan Boka Shaddadun Nuzuk har ya shiga cikinsa, shine zai mallaki waɗannan sirrukan tsafi guda 1000 ɓoyayyu. A bisa wannan dalili, kai Masar Zaurus, na umarce ka da ka ɗebi dakaru 1,000 daga cikin jama'arka. Ku bi bayan Boka Zaulbarus, kada ku yaƙe su, kuma kada ku yi hulɗar komai da su. Abin da za ku yi kawai, ku je bakin ƙofar gidan Shaddadul Nuzuk da ke can tsibirin Darul Muhuk, ku tsaya, ku zuba ido, da zarar kun ga wani maluki ya sami damar buɗe gidan, ku hallaka shi, kada ku kuskura ku bar kowa ya shiga gidan har sai ni na iso. Wannan shine shirina da buƙatata a gare ku. Yayin da Maurice Zurus ya ji wannan batu, sai ya risina a gaban Boka Fitinatul Zaman ya ce, "Ya sarkin bokayen duniya, wannan aiki da ka bamu mai sauƙi ne, sauƙinsa ya fi na cire haki daga cikin ruwa a koko. An gama, ya shugabana." Yana gama faɗin hakan, ya juya ya dubi gungun baƙaƙen aljanun nan. Ya ware guda 1000 ya ce, "Ku biyo ni a baya." Rufe bakinsa ke da wuya, sai ya buɗe fuka-fukansa ya sama ya ratsa ta cikin rufin gini, ya wuce kamar yadda hasken rana ke keta sararin samaniya. Ya baibaye ko'ina, su ma sauran dakarun suka bi shi a baya ɗu. Kai ka ce ruwan fari ake, alhalin girman kowanne ɗinsu ya kai na ƙaton tsauni. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Boka Fitinatar Zaman da hadimansa, wato su aljanin Rasul Zaros, shugaban baƙaƙen ifiritai masu usulin tsafi a duniya.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.